Trump ya yi gargaɗin cewa takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran na nan daram har sai ta miƙa wuya. Gagarumar gobarar daji ta tashi a kudu maso yammacin Netherlands. Mayakan Al-Shabab sun yi iƙirarin ƙwace iko da wani yanki mai matuƙar mahimmanci a Somaliya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba za a ɗage takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran ba har sai an cimma yarjejeniya da ita ko kuma ta miƙa wuya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social a Litinin ɗin nan, Trump ya sake nanata cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, duk da cewa fadar mulki ta Tehran ta musanta hakan. Trump ya kuma ce mahukuntan Iran suke neman Amurka da a yi ganawa domin samun maslaha, amma kuma a gefe guda suna fitowa a kafafen yada labarai suna cewa babu wata tattaunawa da ke gudana. Har ila yau, Trump ya yi iƙirarin cewa rundunar sojin Amurka na da cikakken iko da mashigin Hormuz, kuma babu wani kaya da zai fito ko kuma ya shiga da Iran har sai an cimma yarjejeniya da ita. Hare-haren Ukraine sun yi sanadiyar mutuwar mutane 11 a wasu wuraren shaƙatawa na masu yawon buɗe ido a yankin Crimea wanda Rasha ta ƙwace a 2014 da kuma yankin Krasnodar da ke kudancin Rashar. Hukumomin yankin na Krasnodar sun zargi dakarun Ukraine da kai hari da gangan kan fararen hula. Sannan sun ce daga cikin waɗanda suka mutu har da yara guda uku, yayin da waɗansu mutane kusan 40 suka jikata. A gefe guda kuma, hukumomin Ukraine sun ce wani hari da Rasha ta kai a wani gidan mai da ke yankin Kryvyi a tsakiyar ƙasar ya yi sanadin mutuwar mutane uku, ciki har da wani yaro mai shekaru 8. Haka zalika, wani harin Rashar a wata tashar hawa mota a yankin Odessa da ke kudancin Ukraine shi ma ya yi sanadin jikatar mutane 13, kamar yadda hukumomin yankin suka sanar. Mummunar gobarar daji ta tashi a Litinin ɗin nan a wani gandun daji da ke kudu maso gabashin Netherlands, inda ta ƙone filaye masu faɗin hekta 21 yayin da jami'an kashe gobara ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wutar. Gobarar ta tashi ne a tsakiyar wannan rana a kusa da ƙauyen Ostrom da ke lardin Limburg. Kuma hukumomi sun yi gargaɗin cewa tana iya bazuwa cikin sauri a yankin. An dai tura jami'an kwana-kwana zuwa yankin tare da jiragen kashe gobara masu saukar angulu guda uku. Sannan kuma an kwashe mutanen da ke wani sansanin masu yawon buɗe ido da ke kusa da wurin, yayin da aka dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa da ke bi ta yankin har zuwa ƙarfe 11 na daren yau. Ƙasashen Turai dai na ci gaba da fama da matsanancin fari wanda ya haddasa bushewar koguna da tafkuna, tare kuma da haddasa gobarar daji baya ga tsananin zafi da babu ɗayansa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin Sifaniya ta sake jaddada cewa ita ke da iko da yankin Ceuta, inda dubban bakin haure suka tsallaka ba bisa ka'ida ba daga Morocco a makon jiya, lamarin da ya haifar da takaddamar diplomasiya tsakaninta da wasu ƙasashen Turai. Sai dai a lokacin da take tsayar wato sanar da wannan matsaya, Madrid ta kauce wa sukar hukumomin Morocco kan wannan kwararar bakin haure mafi muni, duk da cewa masana na ganin cewa Morocco na yin amfani da wannan lamari don yi wa Spaniyar matsin lamba. A wata hira da ya da gidan talabijin, ministan harkokin wajen Spaniyar Jose Manuel Albares ya bayyana cewa kasancewar yankunan Ceuta da Melilla a matsayin wani ɓangare na ƙasarsa abu ne da duniya baki ɗaya ta amince da shi, a don haka ba wani abin jayayya a kansa. Yankunan Ceuta da Melilla dai waɗanda ke arewacin Afirka na ƙarƙashin ikon Spain ne tsawon ƙarni da dama da suka gabata, sai dai tun bayan ƙwace su Morocco ke ikirarin cewa yankunanta ne. Mayaƙan Al-Shabab sun yi iƙirarin ƙwace iko da garin Tiddan, wani birni mai matuƙar mahimmanci da ke tsakiyar Somaliya, bayan gwabza ƙazamin fada a tsakaninsu da dakarun gwamnati. Mazauna yankunan da ke makwabtaka da garin sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce mayaƙan na Al-Shabab sun karɓi iko da birnin ne da yammacin ranar Lahadi bayan kusan sa'o'i 24 ana artabu. Sai dai gwamnatin Somaliya bata fidda wata sanarwa ba dangane da batun.
A cikin wata takaitacciyar sanarwa da suka fidda, mayaƙan na Al-Shabab sun ce wato sun karɓa ikon ne da muhimmin birnin, tare kuma da ƙwace makamai da motoci da sauran kayan aikin soji. Garin Tiddan da ke kusa da wata babbar hanya da ke haɗa yankin Hiran da kuma yankunan Galgadu, wato Galgadu da kuma Shabelle. Wato masana na ganin cewa mallakar wannan gari za ta sauƙaƙa wa Alshabab zirga-zirga a yankin tare da baiwa ƙungiyar damar karɓar haraji daga motocin 'yan kasuwa da kuma na jama'a. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Muhammad Tijjani Hassan kenan ɗauke da labarin.
DW harkokin yau.
A harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar ta karɓi bikin sallar da shan ice karo na uku tun bayan da sojoji na majalisar mulkin suka karɓi mulki. Muna tafe da shirin labarin wasanni da shirin ji ka ƙaru sai kuma ra'ayoyinku. Amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin daga siyasar Najeriya wanda shine jigon shirin. A yayin da ake ƙara nisa cikin hayaniyar siyasa, alamu sun nuna raba gari kan batun addini cikin makomar ƙasar. A baya dai an ja daga sakamakon tikitin musulmi biyu da ya ɗauki hankali a ciki da ma wajen jam'iyyar APC mai mulki. Kuma ko yanzu dai siyasar ce da kila ma rigingimin da ke cikin ƙasar ke shirin hawa sahun gaba a zaɓukan tarayyar Najeriya da ke tafe. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, na ɗauke da rahoto.
Ana jan daga tsakanin jigajigai na shugabanni na Kiristocin tarayyar Najeriya da gwamnatin ƙasar, bayan zargin wasu limaman ɗariƙar Katolika cewar Najeriya tana mashashara a ƙarƙashin na ikon Tinubu. Zargin da ya zo ƙasa da wata guda da fara yaƙin neman zaɓe dai, daga dukkanin alamu ya harzuka gwamnatin ƙasar da ke da fatan ƙuri'ar miliyoyin ƙasar a ɓangaren addinan guda biyu. Fadar shugaban ƙasar dai ta ce dattawan na ɗariƙar Katolika ba sa magana da ɗaukacin Kiristocin da ke a tarayyar Najeriya. Matsayin kuma da ɓata rai na ɗaukacin Kiristocin da ke sashen arewacin ƙasar. Sabuwar hayaniyar da yana zuwa ƙasa da wata guda da hukuncin Tinubu na kau da kai cikin matsin lambar daidaiton addini a cikin tikitin jam'iyyar APC a takara ta shugaban ƙasa. Ana dai kallon daga murya ta zaɓen fadar ta Tinubu da alamun koma gidan jiya cikin buƙatar siyasar da ta kalli rabuwar zaɓen tarayyar Najeriya bisa turbar addini. Ibrahim Muhammad Gamawa dai na zama babban daraktan ƙungiyar Nur da ke da fatan tabbatar da ɗorewar shugaban ƙasar bisa mulki.
Ba ka'ida ba ne cewa dole duk abin da shugabannin suka ce shi za su. To Allah wannan ya tashi ya zama ra'ayin su shugabannin Katolika ɗin, amma ko masu jefa ƙuri'a ɗin su ko ba dole ba ne su yi abin da wa'ancan suka ce ai ba. An yi Muslim Muslim ticket, amma ba duk musulmin Najeriya ba ne ya zaɓe su ba. Saboda haka wanda ya gamsu ya bi su, su masu ɗariƙan Katolika, to shikenan sai yayi, amma mun san 'yan kalilan ne. Mun san daga su sai almajiransu. Ai da farko sun yi suka, sun yi adawa da Muslim Muslim ticket, amma daga ƙarshe fa ya ci zaɓensa.
Duk da cewa dai a baya shugaban ƙasar ya nasarar lashe zaɓen da mafi yawa na goyon baya na musulmi, sabuwar guguwar da ke kada a cikin ƙasar a halin yanzu dai daga dukkanin alamu na iya sayo da dama a cikin lissafin da ke gaba. Lissafin kuma da a cewar Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin batun na siyasa ke iya matsayi hazo cikin ƙasar a nan gaban.
Kiristawan ba za su haƙura yadda ba su haƙura 2023 ba, za su nemi su haɗe kai su tafi su yi Peter Obi a kan yadda suka yi a 2023. Wannan zai jawo wa Tinubu ya zama na shi gashi ɗan kudu, amma kuma inda Kirista suka fi yawa a kudu zai iya samun matsalar zaɓe. Shi kuma Peter Obi da ake ganin Kiristawan shugabanninsu za su juya tunanin mutanensu su je su jefa masa ƙuri'a kamar yadda aka yi a da, bai karɓi yadda ake tunani ba yanzu a ƙasashen arewa. Saka ana ganin ƙuri'un nan ba za su je wurinsa na arewa ba.
Najeriya dai na ƙara matsawa zuwa gaba a cikin ruwan na siyasa tare da addini da ƙabila hawa sahun gaba a maimakon jerin rigimun tattalin arziki da kila ma tsaro. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Akan wannan batun ne ma na tuntuɓi Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen arewacin ƙasar, wanda ya fara da nisanta kansa da zargin da wasu malaman addinin Kirista ke yi wa shugaba Tinubu.
Maganan wannan wasu elders ne wanda ban wasan su ba suka ce Kirista, kuma ba zan sa baki na kan maganan su ba. Maganan da muke faɗi da bishops na Catholic sun ziyarci fadar shugaban kasa a mako da ya wuce. Amma da sun ji ana yunwa sai ce shi ba bai san ana yunwa ba, domin An daɗe ana yunwa maka maka haifi shi. Shi ne sai aka fita Onaiyekan Cardinal yana bayani, yana ce ya gane su damuwansu su ci zaɓe ne by all means. So da shi yasa ana gaya musu abin da ke faru, sun ce ba abin da ake faɗi ba shi ne ba.
To ya kake ganin kalaman da suka yi na cewa shugaban ƙasa kada ya yi takara?
It is right masu cewa shugaban ƙasa wai kada ya nema zaɓe. Kawai in ba su yarda da shi ba, su gawa mutanen su su zaɓe wani, amma su ce mashi kare nema zaɓe, su wuce gona da iri. Har riga ya yi primary, ya samu ticket na party shi, ka zo ka ce kare nema zaɓe.
To yaya kake kallon kalaman Bwala wanda ya ce ba sa wakiltar Kiristoci sai 'yan Katolika?
Tambayar da muke wa Bwala gwamnatin Tinubu shine, Catholic ba Kirista ba ne? Mun gane kawai don siyasa they want to divide us. To we refuse to be divided. Wannan ya nuna da cewa shugaban tana cikin wahala, yana da mashawata da ba su jin mutane, shi yasa suna yaudararsa, suna gaya mashi komai daidai.
To kana
Waɗannan shugabannin Catholic, musamman Cardinal Onaiyekan, ya yi magana ne a madadin duka 'yan Najeriya wanda sun san damuwar da ke kasa yanzu.
To kana ganin wannan kira yana nuna rashin jin daɗin jama'a gaba ɗaya ne ko kuwa ya tsaya ne ga wani rukuni ko yanki na musamman?
Duk dai wani da yake Najeriya in zai faɗa gaskiya, yunwa dai ana yunwa, talauci dai ana talauci, rashin zaman lafiya ko rashin tsaro dai ana wahala da su. To in wani ya yi kuka a madadin mu akwai zafi, kuma akwai zafi ba sai mu haɗa hannu mu gaya wa duniya da cewa kai mun gode maka da kai kuka a madadin mu. Wallahi ma musulmin Najeriya ina ganin suna da goyon bayan wannan magana sosai, domin su ma abin ya dame su. Mai yiwuwa shugabannin su bai kai lokacin su yi magana ba. Shi yasa kamata ne mu gode wa shugabannin Catholic domin sun kai kuka ga shugaban kasa, su gaya wa shugaban kasa wallahi mabiya suna shan wahala.
To ta yaya wannan suka za ta iya shafar damar siyasar Tinubu a zaɓe mai zuwa kake gani?
A maganar damar siyasa wani magana ne daban. Ai abin da muke a in ba Najeriya za a yi siyasa, in ba Najeriya Tinubu zai nema zaɓe. Ana son Tinubu ya gyara Najeriya, ba magana shi ne yake neman zaɓe, amma muna son gyara Najeriya ne. Amma dai an ga gaskiya, domin hakkin shugabannin addini shi ne su gaya wa shugabannin siyasa gaskiya a gyara kasa ta yi kyau.
To waɗanne hanyoyi ne kaga ya kamata a bi wanda ba zai zama kama ana rarraba kai tsakanin Kirista ko Musulmi ba domin a ba a shawo kan wannan al'amarin gabaki ɗaya?
A shi yasa mun fita muna nuna goyon baya ga wannan magana, domin kada wani ya yi amfani da shawarar gaskiya da aka ba wa shugaban kasa da raba hankula mutane. Muna kuma kiraye-kiraye ga sauran 'yan Najeriya wanda sun sani wahalar nan duka mu ne muna sha, ba bambancin Krista. In ka kare shugaba domin addinin ku ɗaya ko domin yaren ku ɗaya sai kasa ta lalace, to kai ma za ka sha wahala.
Wani irin martani kake ganin ya kamata 'yan Najeriya su sa ran ji daga ɓangaren shi shugaba Tinubu a tunaninka?
Gaskiyan da ke ciki shine shi shugaba Tinubu da wanda suke ake tare da shi kamata su nema lafazi mai kwantar da hankali, lafazi mai nuna sun san ya kamata. So ka yi aikin da ka riga ka nema dama ka yi ka yi.
Tattaunawar mu kenan da Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen arewacin ƙasar, kuma ƙarshen jigon kenan. To har yanzu dai, ko kuma in ce daga Najeriya za mu koma makociyar ta Nijar, inda bayan Tilaberi a shekarar 2024 da kuma Zindar a 2025, jihar Maradi ta karɓi bikin sallar da shan ice karo na uku na kowace ranar 3 ga watan Agusta tun bayan da sojoji na Majalisar Mulkin Soji suka karɓi mulkin. Kowane irin ci gaba ko akasin haka aka samu? Wakilinmu Salisu Kaka ya halarci bikin, ga kuma rahoto da ya aiko mana daga birnin Maradi.
Bikin da aka yi shi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, an gudanar da shi ne a garin Ƙurungusau da ke cikin gundumar Gidan Rumji, kimanin 15,600. A cikin jawabin shi da harshen Hausa gaban ɗimbin mahalarta daga ko'ina cikin ƙasa da ma ƙasashen AES, shugaban ya taɓo muhimman batutuwa da suka shahi zaman lahiya, tsaro da kuma ci gaban ƙasa.
Kenan mu ci gaba da sallah da roƙon Allah da addu'a ƙasanmu kwanciyar hankali ta ɗore, arzikin 'yan ƙasanmu ya unhwani 'yan ƙasanmu cikin kwanciyar hankali ba cikin tashin hankali. Abincin bakinmu kai ya baye mu da rai da Allah kuma ba zai baye mu ba. Likitocinmu da makarantunmu don ɗiyanmu su samu su ma wadda kowa ke tsaya gida ya yi karatu sai ya kai ajin da yake so, mu ma 'yan ƙasanmu su tsaya su yi karatu sai su kai ajin da suke.
Dai da irin ƙoƙarin da hukumomi suke yi, har yanzu dai ana iya cewa da sauran ƙalubale a fannoni da dama. Sai dai da yawa daga cikin 'yan ƙasar na da ƙwarin gwiwar cewa komi zai sauya nan gaba kaɗan. Mai martaba Sultan ɗin Damagaram, Abubakar Sanda, ya ce ko yanzu alhamdulillahi ƙasa na samun ci gaba.
Yau in aka diba ƙasarmu a wannan zaman da aka yi na shekarar na uku, an ga canji ƙwarar gaske. Canji nan da aka gani shine mutane suna cikin shagulansu, suna cikin sake jikinsu, ba kamar irin na da ba da yake kowa ɗarɗar yake da ƙarshe. Wanda suke samu mu tarnaƙi, yau Allah ya raba mu da su. Muna fatan Allah ba ƙasar mu zaman lafiya, ya ba mu alheri da kwanciyar hankali.
Wannan sallah dai ta dashen ice na zaman ta uku bayan wadda aka gudanar a Tilaberi da kuma Zinder a bara. Kuma wannan sallah na zaman wata hanya ta haɗa kan 'yan ƙasa da kuma mai da hankalin 'yan ƙasa ga ayyukan ci gaba. Ahmadu Maraya, wani mai ba shugaban ƙasa shawara ne, na daga cikin masu ganin cewar incin ƙasa yanzu ne jamhuriyar Nijar ta same shi.
Yancin kai shekara 3 gare mu da samun yancin kai, wancan ba yancin kai bane na shekara 67 da kake magana. Wai lalle Nijar ta tsinci kanta da yancin kanta cikakke nan da shekara 3. Abubuwan da aka yi alaji ci gaba, alhamdulillah. In ka diba likita, kuɗin magani ma ne na likita gaba ɗaya aka ce an rage. Ka diba ka ga siminti ma an yanke kuɗin shi.
To ko yaya sauran 'yan ƙasa da ma waɗanda suka halarci bikin ke kallon ci gaba ko akasin haka? Ga ra'ayoyin wasu da muka haɗu da su a hilin sallar.
Gaskiya an fara ganin sauyi, tunda incin kan kasan dama dole sai an wahala. Masu shanshayen kunne mun kore su.
Yanzu alhamdulillah an samu ci gaba sosai sosai. Akwai sauƙin rayuwa. Da kamin shugaban ƙasa ga ya zo tiya sai mun zuba jikka da wani abu muke samun ta haci ko da ta masara ce. Amma yanzu alhamdulillah da dala ka 100 sai ka zo ka samu tiya guda ko ma ta mince ce. To sai mu ce alhamdulillah.
Shekaru dai da dama ƙasar Nijar ta kwashe ana sallar da shan itatuwa a irin wannan rana ta 3 ga watan Ogista. Sai dai har yanzu sauyin yanayi da kuma gurgusowar hamada na ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomi. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Idan muka bar jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar tarayyar Turai ta buƙaci ganin an ƙarfafa matakan tsaron ƙasashe da arewacin Afirka ta hanyar haɗaka tsakanin ƙasashen ƙungiyar, saboda yadda ake samun kwararar baƙin haure daga Morocco zuwa yankin Ceuta na Spaniya, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Shugabar hukumar ta tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana ganin ɗaukan matakan na bai ɗaya tsakanin ƙasashen ƙungiyar cikin wasikar da ta rubuta wa Firayim Minista Pedro Sanchez na Spaniya. Kuma kamfanin dillancin labaran Reuters ya ga wasikar. Wannan ya biyo bayan samun kwararar bakin haure zuwa yankin Ceuta na Spaniya daga ƙasar Morocco da ke yankin arewacin Afirka. Kusan mutane 70 suka mutu lokacin da dubban bakin haure ke ƙoƙarin shiga Spaniya a makon da ya gabata, inda tuni aka mayar da galibin dubban matasa da suka tsallako daga Morocco zuwa Spaniya. Tuni dai wasu ɗaruruwan bakin haure da suka samu tsallakawa ƙasar ta Spaniya suka bayyana abin da suke fata. Ɗaya daga cikin bakin hauren mai shekaru 27 da haihuwa mai suna Muhammad Ahmed ya ce buƙatar su samun aiki a Spaniya.
Yo quiero trabajo de España. Yo trabajando del camionero, trabajando de autobús, trabajando de.
Ina son samun aiki a Spaniya. Zan iya aikin tuƙa motar safa ko aski ko zanen jiki na tatu ko ma gyara mota. Zan iya aikin komai, bani da wata matsala. Ina da takardar kammala difloma, bani da wata matsala a nan.
No problema. Sí, tengo diplomas, tengo todos ahí. No problema nada.
Wajen kula da 'yan gudun hijira na yankin na Ceuta ya tumbatsa sakamakon yawan mutanen da suke neman ganin an amince da matakin na ba su izinin zama. Daga cikin bakin hauren da suka tsallaka zuwa Spaniya, akwai masu yawa daga yankin kudu da Sahara na Afirka. Ƙasar ta Spaniya ta yi kiyasin kimanin bakin haure 69,500 suka tsallaka ƙasar cikin kwanaki 4 daga Morocco, abin da ya haura alƙalman farko na kimanin bakin haure 50,000.
Wannan kwarara na baƙin haure zuwa yankin Ceuta na ƙasar Spaniya ya haifar da zaman tankiya tsakanin ƙasashe 27 na ƙungiyar Tarayyar Turai.